Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu masu fitowa. Mun gode. Assalamu alaikum masu kallon mu, a yau zan nuna muku yadda ake dakatar da autoplay na bidiyo a cikin Facebook. Ma'ana wato idan kana cikin Facebook ɗinka zai zama cewa za ka ga da zaran ka je wajen bidiyo zai riƙa buga kanshi. Misali, zai dinga buga kanshi kamar haka ba tare da ka taɓa shi ba. Kun gani? Kamar haka, kun ga ba tare da na danna play ba, gashi kawai za ka ga ya fara playing. Da ka buɗe zai dinga playing. Abin da nake so in nuna muku kenan yanda za ku dakatar da wannan, domin yana sosai wajen in kuka je za ku ga yana sha muku data sosai. To abin da nake so in nuna muku kenan. Yawwa. Amma kafin mu je ga shirin gaba ɗaya, da Allah ina roƙon ku da idan Allah ya sa wannan shine ziyartar tashar naku na farko, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun duk bidiyo da zarar mun ɗora shi. Haka idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku yi share domin wasu ma su amfana. Na gode. To yanzu abin da za ku yi da farko shine za ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku ne. Shine kuka shiga wurin Play Store ɗinku, sai ku zo wurin wanda aka rubuta search, sai ku zo ku yi typing Facebook. Misali, sai ku je ku typing Facebook. Abin da ake so yana buƙatar ku updating ɗin Facebook ɗinku. To kun gani nawa na riga na updating ɗin, saboda haka bana da buƙatar in sake updating. Idan kun gama updating ɗinku za ku gani, sai ku danna nan open. Kun gani? In kuka buɗe zai kai ku haka. To abin da za ku yi farko nan, daga nan ga wasu yanka daga ƙasa, za su wata tana zuwa daga sama. To ya danganta yanda wayar taku take. To ni dai nawa yana zuwa daga ƙasa ne, sai ku danna akan shi. In kuka danna akan shi ne zai fito muku da wannan fuskan. Farko dai ga fuskan application haka zai fito muku, sai ku danna yanka yankan. Kun gani? Kun ga inda ya kai ku? To sai ku zo ƙasa. Nan sai ku zo ƙasa, sai ku nemi setting and privacy, sai ku danna a kansa. Misali, kun gani? Idan ya kawo ku nan haka, sai ku zo sai ku danna general setting. Kun gani? To haka za ku zo sai ku yo ƙasa, ku yo ƙasa, ku yo ƙasa kamar haka. Idan kuka yo ƙasa, ku yo ƙasa, ku lura da abin da nake so in nuna muku. Ku zo ƙasa. Kun gane ko? Ga nan gurin media and contact, sai ku zo ku danna ga alamar waya nan da spanner, sai ku danna kanshi. Misali, idan kuka danna kanshi haka, in kuka shiga ciki daga nan ƙasa ƙarshe gashi nan sai aka ce auto play. Kun gani? Sai ku zo ku danna kan auto play ɗin. To kun gani already nawa yana nan akan cewa na zaɓe shi akan mobile data. Idan na buɗe data na zai dinga playing haka nan, ko kuma na buɗe wifi. To abin da nake so ku gane shine sai ku zo nan na ƙasan, sai ku ce never auto play. Abin da za ku yi mai kenan. Sai ku danna shi akan never auto play, ma'ana nan wajen kenan. Kun gani? Shikenan, kun ga yayi saving, yayi canji. To yanzu haka sai ku koma baya ku fita. Da fatan kuna gane abin da nake nuna muku. Kun gani? Za ku zo ku fita daga nan gurin. Misali, to kun ga ku gane, ku lura abin da nake muku. Kun ga yanzu misali za ku zo ku sake shiga nan. Idan kuna da ra'ayin wannan ɗin kenan. Kun gani? Ku lura da abin da nake so in ga. Gashi nan wajen videos ɗin, sai ku danna bidiyo. Kun ga da a ɗazu lokacin da na nuna muku, na gwada muku, za ku lura da cewa kun ga wannan bidiyon da a tsaye baya playing, ba zai playing ba sai lalle na bashi dama. Kun ga duk wanda kuka shiga ba zai playing ba, kun gan shi a tsaye. To ta wannan hanyar za ku dakatar da shi sai kun zaɓa ya buga muku, saboda a hakan kuka sa shi autoplay yana shan data sosai fiye da yadda ba kwa tunani. Kuna can kuna sai dai ku ga datan ku ya ƙare. Ta haka za ku yi saving data a wayar ku. Kun gani baya playing ko? Ku lura da wannan. To ta haka ne za ku muku wannan. Saboda haka idan wannan shine ziyartar tashan ku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyo da zarar mun ɗora. Idan bidiyon ya burge ku kuma, ku danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, ku yi share domin wasu su.